Uba a gurin wannan matashiya, wato Aisha, ya maganta akan al'amarin halin da ake ciki, wanda ya bayyana cewar daman tun ba yanzu ba suna ta iya bakin ƙoƙari don ganin ta daina waɗannan al'amura, ta dawo ta kama kanta. Amma ya bayyana cewar babu dare babu rana yana ta fama a kanta, sai dai fa ta ki amincewa. Wanda yake auren mahaifiyarta kenan, wanda ya bayyana cewar sun je police station, sun kai wurin 'yan banga, sun kai 'yan vigilante, sun kai duk wuraren da yake ganin ya kamata su kai domin a ɗau matakin taka mata birki da ƙoƙarin yawa ta faɗa, amma fa abin ya ƙi yiwuwa.
Wannan yarinya, wahalar da aka yi ta a baya da gwagwarmayar da aka yi ta a baya tsakanin yan banga, yan hunters, Gombe Division, ina ne in kai 12 dare ban yi bacci ba, in kai ƙarfe kusan 1 a dawo da ita a wala wala na sai ka littafi za ana rubutu. Amma yanzu ban yi saboda, amma alhamdulillah ko ta san abun da ake duka. Amma akwai mutane da yanzu ka akwai wani komanda na hunters a Gombe Division, zaman da muka shayi da su da yan kalaren da yan waye da duk wanda zan ce kawai malam abu ba zai ba zama ta a gidan kan ba zai ba. Amma mun ba neman hanya irin wannan din. Na je da'awa, na da kuɗin ta can da hidima da munaka ba ta nan, ba ta can, ba ta nan. Na sai zan yi ina samu ta abu bai ba, sai na bata. Sai in ji labari wajen yan uwa, yan uwanta kuma yan uwa ne a yanzu kan ta ina dama kai ta ce ma ta yi mota yanzu kama ta daina mai yawon ta abin duka abubuwa sun lafa tana. To malai, duk wannan hanyar da kuke kana ma a yanzu ita muke nema ba samu ba ne. Na ce in je da wata alƙali, akwai wata alƙali a kuda tana bin kadin mata, in je saboda in dai hukunci a raina ni ita ne da ubanta, inda ja da ubanta kuma kafin da su batun jarabawa jaraba ce dukan mu, amma ba wai ta rasa da ta ba ne ba, ba ta rasa abin ko ci ko sha ko abin sha ko ba ta rasa ba. Tana ƙasa ita ƴaƴana, ta rasa ita ƴaƴana ma tare ita ba ta juri ba ne kawai zama ba ne irin wannan na haƙuri na talaka ta ba sa kuma ba wani wuri ta tashi ba, a'a, ana ta tashi din aka tashi, amma gida biyu wai ma wata biyu.
Ya kuma ƙara da bayyana cewar hukumar Hizba a jihar ta Gombe sai fa sun yi da gaske, domin idan suka ba da wata ƙofa ko yaya take, wannan yarinya za ta subuce ta gudu daga hannunsu, domin kuwa ya san halinta ciki da waje.
In ta zo tana ta tsara ba Allah nan, sai ta sai mata ce Allah sarki haka ne, ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Sai duk inda ta ce Allah sarki wajen wani ce eh ka Allah sarki to gashi kuma faranta to kuma kai ta tosa akan ƙarya kan banza. Malam bakin ciki ka san mene da wata mu bi na bari tsoro, amma ban da fawa, ban da ƙarfi, ban yi saba in sarrafa ta yadda nake so ko kuma mata hukunci wanda ina da ba ban da ƙarfi, ban da ƙarfi. Amma abun da na yi a tsaya sani, eh, ina tsoron Allah da gudun laifinta hakinta, amma insha Allah ina tsoron insha Allah Allah bai fara hakinta in Allah da bisa ga yadda na bibiya in na samu irin wannan na to wallahi ba ƙaramin tsaro ba, ba ta zauna ba kun za ta gudu a nan ba, za ta gudu fa a nan. Don wannan matsayinta da wayonta, wayo duk ba irin da ba mare ce wai ta wuce.
Allah ai kuma an yi magana.
Sai dai mu yi addu'a Allah ta biki akan ta, amma in za ta fita a kun bata kun kula mu, in za ta fita cikin zuwa siyan ashana kula
Bar shi ya gama.
Amma ku yi haƙuri, ni ma ba fata nake waƙa tuna a, amma wallahi wahalar da ta ba din ya bata ya wuce kuma na tsorata ne ta ne son samun mari ne ya dace mata duk da take da mari ne dama in kuma ba.
Ka wannan bayanai suna fitowa yayin da hukumar Hizba ta je ganawa da iyayen wannan yarinya Aisha Gombe a jihar ta Gombe bayan shiga hannun hukumar Hizba da ta yi, da aka karkata ɓangaren mahaifiyarta da ta haife ta, wacce shi wannan bawan Allah yake aure. Ta kasa magana face kuka kawai da ta fara yi a wannan guri. Zuwa yanzu dai hukumar ta Hizba ta ba da tabbacin cewar za ta riƙe ta zuwa wani lokaci dan ganin ta yi duk mai yiwuwa don saita ɗabi'u da halayenta. Aisha da ita ce aka hange ta cikin wani faifan bidiyo a wannan makon da muke shirin ban kwana da shi, tana bayyana wasu kalamai da al'umma da dama suke Allah wadai da shi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.